Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko da za mu tattauna a kai shine wato batun shari'ar Yunusa Yellow, wanda yake miskini abin tausayi, wanda jihar Bayelsa ta yanke masa hukuncin, ko mu ce wata kotu a jihar Bayelsa ta yanke masa hukuncin shekara 26 a gidan yari, wanda kawo yanzu ya haura shekaru 5 a ɗaure a hannunsu, ana ta shari'a, a zo a yi zama a ɗaga, a yi zama ba a cimma matsaya ba. Haka dai kullum yana cikin wannan garari. Allah Ubangiji ya bashi mafita. Kamar da muka muku wani shiri na musamman game da hakan cewa wasu daga cikin manyan jihar Kano sun ci alwashin wato ko tsayawa wannan bawan Allah tare da ɗaukar masa nauyin lauyoyi, kasancewar ba shi da gatan da zai iya ɗaukar lauya ko iyayensa ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar nauyin lauyoyi. To da taimakon Allah a yau an ci gaba da zaman, kuma abin da ya faru a kotun kamar yadda za ku ji a zantawar da Premier Radio suka yi da wato su waɗannan lauyoyi, sun bayyana yadda al'amarin ya kasance. Yunusa Yellow bai samu damar halartar kotun ba bisa wasu dalilai.
Tuni da wakiliyar Premier Radio da ke can birnin Fatakwal na jihar Rivers, Madam Anita Obona, ta shaida mana cewa har an kammala zaman sauraron kotun ɗaukaka ƙarar da ke birnin, wanda lauyoyin Yunusa Yellow suka bayyana a gaban kotun, wanda dai duka a cikin roƙo da kuma fatan shaida kotun cewa wanda suke karewa an yi kusakurai da dama a hukuncin da wata babbar kotun jiha da ke birnin Yenagoa jihar Bayelsa ta yanke masa shekaru 26 a gidan ɗan Kande. A yayin zaman kotun na yau dai lauyoyin da ke sauraron karar sun karɓi kwafin bayanai da kuma na shari'a daga hannun lauyoyin shi Yunusa Yellow, duk da yake dai wanda ake karewar ba a ga bayyanarsa a kotun yau ba. Sai dai jagoran lauyoyin nasa, Barista Muhammad Muhammad, ya bayyana cewa dama dai tun da farko ya shaida musu cewa baya buƙatar ya zo kotun. Ga ma dai abin da yake shaidawa Premier Radio.
Da ni da Huwaila Muhammad da Sunusi Musa da Kayode Olaosebikan, mu ne muke wakiltan Yunusa Dahiru. Shi Yunusa Dahiru an fi saninsa da Yunusa Yellow. Mun zo ne akan case ɗinsa da aka yanke masa hukunci a Bayelsa. To mun zo nan Court of Appeal yau aka saurari ƙaran, kuma an ɗaga ranar da za a yanke hukunci, za mu dawo nan da cikin wata 3.
Zuwa wace rana aka ɗaga?
Usually Court of Appeal ɗin sun ɗaga ƙara ba su saka ranar da za da hukunci, amma cikin kwana 90 ne a yadda constitution ta faɗa. An saurari ƙaran, ai da an gama sauraron ƙara sai kotu da kanta sai ta ɗaga ƙaran zuwa ranar da za ta yanke hukunci. To amma ranar ba su faɗi, sai dai su gaya maku cewa za a sanar da ku.
Mai sauraro, ka bi mu bashi zuwa labaranmu na gaba, muna tafa da ƙarin bayani. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
A lokacin da na saurari wannan rahoto na ɗan yi farin ciki, duk da kasancewar akwai damuwa, kasancewar ba cewa aka yi an saki wannan bawan Allah ba, to amma dai lauyoyin sun karɓi kwafi na wannan shari'a wanda muke sa rai insha Allahu ta'ala a ƙarshe za a yi nasara. Duk da kasancewar fa a cikin hakan ma akwai ƙarancin gata ga shi wannan bawan Allah, duk da yake an saka ƙabilanci a cikin abin da ɓangaranci na addini, musamman an nuna cewa shi kamar tursasa mata ya shigar da ita wani addini. To duk da wannan fa za mu ce dan ba shi da cikakken gata ne, dan da yana da gata a cikakke a wannan ƙasa tamu da fa ba inda magana za ta je, tuni ya koma cikin iyalansa. Haka talaka yake shiga matsala idan wata musiba irin wannan ta afka masa, sai ka ga ai ta masa wasa da hankali, a kai shi can a dawo da shi nan, da haka da haka wani ma har ya gama rayuwarsa a ɗaure. To muna roƙon Allah dai subhanahu wata'ala da ya taimaka ya kuɓutar da wannan bawan Allah daga cikin wannan ƙulli da ya shiga. Kamar da kuke gani a wannan hoto, wannan ita ce yarinyar da ta dalilin ta faɗa cikin wannan musibar. Labari ne sananne, ita take son sa, ta biyo shi inda yake, ta musulunta kuma ya aure ta. To bisa kaddara ya faɗa cikin wannan abu wanda har yau manyanmu na arewa sun kasa ɗaukar mataki ƙwaƙƙwara akan wannan abu, kuma ire-iren waɗannan abubuwan sun faru akasinsu domin mu nan ba mu yi ta hanyar da ta saba doka ba. Sabanin waɗanda ake kama daga kudancin Najeriya suna satar yara suna kai su kudu suna canja musu addini, yaran da ba su balaga ba. Ita kuwa nan da girman ta balagaggiya ce, dalilin wanda za ta aura ta musulunta.
Ba wanda ya takura mata, ita ta ji ta gani. To Allah Ubangiji dai ya kyauta ya bashi mafita. Abu na biyu da za mu tattauna a kai, wani rahoto ne da muka samu daga wata jaridar yanar gizo mai suna Labaran Hausa, cewa hukumar 'yan sandan jihar Adamawa sun cafke wata mata tare da 'ya'yanta waɗanda suka haɗa baki wajen ɗaukar wato mai kisan kai, ɗaukar hayar mutumin da ya ƙware wajen kashe mutane domin ya kashe mijinta, ita matar ya kashe mai gidan, wato uban 'ya'yan mai kimanin shekaru 60, domin su ci gado. Kamar da rahoton ya nuna, kakakin hukumar 'yan sandan jihar DSP Suleiman Nguroje, wanda tabbatarwa da shafin LIB aukuwar lamarin, ya ce lamarin ya auku ne a gidansu da ke a Sangere Puti cikin ƙaramar hukumar Girei ta jihar a ranar 22 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Haka muka sami wannan rahoto kai tsaye daga wannan shafin. Na so a ce mun tattauna akan wannan batun tun a jiya. Waɗannan mutane da kuke gani a cikin wannan hotuna, a cikin wannan hoto, su ne iyalin wannan mutum waɗanda suka so su ga bayansa. To wannan ita ce wannan duniyar da muke ta faɗi tashi a kanta, kuma ƙarshen ta kenan. Ka tara ta kuma in baka ci sa'a ba a riƙa farautar ranka. Babban abin takaici ma a waye gari wata rana 'ya'yan cikinka da waɗanda suke makusantanka suke farautar rayuwarka don su ci gadonka. To kaga idan haka ne kenan, wannan duniyar bata cancanta mutum ya tare abin da ake cewa yake halal ya yake haram ba, duk dan ya bar wa iyalinsa dukiya. Kar mutum ya kuskure wannan. To wasu daga cikin 'yan siyasa mu da masu mulki da 'yan kasuwa duk basu damu da wannan ba. Kaga mutum ya tsufa ya tafi shekara 80, 90, amma bai daina haɗama da babakere ba, wai duk tunaninsa kada ya mutu ya bar 'ya'yansa su sha wahala. To abin da bai sani ba, ta iya yiwuwa waɗanda kake tara dukiyar su ne ajalinka, su ne za su yi sanadiyar mutuwarka. Wanda inda ka san cewa za su yi yunƙurin kashe ka, ba za ka wahalar da kanka wajen tara musu dukiya ba. Kyautuwa ya ka shagalta wajen kyautata musu gwargwadon yadda Allah ya hore maka, ka yi musu tanadin ba laifi, amma ka tara musu halal. Kuma kada tarin ya hana ka ciyar da miskinai, ka taimaki talakawa, ka nemi lahiranka. In ka kiyaye wannan shikenan, babu komai. Amma game da su waɗannan waɗanda suka yi wannan mugun aiki, to fa abin da shari'a ta tanada daga nan, ba su da wani hukunci, wato ba su da gado kenan. A ƙa'ida duk mutumin da ya kashe wanda zai gada, to ba shi da gado. Sai dai shin idan mutum ya yi yunƙurin kashewar bai kashe ba, za a haramta masa gado? Wallahu ta'ala a'lam. To amma dai abin da jumhurin malamai suke a kai, ta kowace fuska idan mutum ya kashe wanda zai gada, to ba shi da gado, a banda wasu tafsiri da wasu daga cikin malamai suka yi, kamar daga cikin Malikiya, idan kisan na kuskure ne. Amma da yawa su ko na kuskuren ne ma ba ka da gado. Amma Malikiya sun cire dama sun raba kisan zuwa ga qatlu khata'in, shibhu khata'in, qatlu amdin, shibhu amdin, da khata da shibhu khata da sauransu. Akwai tafasil da suka shafi wannan wanda ba nan ne gurin da za a ambace su ba. Amma dai abin da nake so in haska mana shine duk mutumin da ya kashe wanda yake wato zai gaje shi, wato wanda zai bar masa gado, to wannan mutumin ba zai ci gadonsa ba. Imam Rahabi a cikin Ar-Rahabi yana cewa wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi, daga cikin su sai ta riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham wa laysa shakku kal yaqini. Waɗannan abubuwa uku da ya lissafa suna cikin mawani'ul irth, abubuwan da suke hana a ci gado. Daga ciki ya ambaci me? Alqatlu, mutum ya kashe wanda zai gaje shi. To idan mutane sun fahimci wannan, za su gane cewa babu alkhairi kwata-kwata cikin mutum ya nufaci wato gado ga wani mutum wanda bai riga ya mutu ba, ya nemi ya gaggauto da hakan, ko dai ta hanyar ya kashe shi, kai hatta ma ka riƙa fatan ya mutun nan ka ci gado, shi ma wani sharrin ne. Domin idan wani ya kashe an haramta masa cin gado, to kai baka kashe ba, idan niyyar ka shine fatan ka ya mutu ka ci gado, to ai dukiyar hannun Allah take. In ma shari'a bata haramta ba saboda ba kashe ba, amma Allah ya san a ranka akwai nufin hakan ko kuma akwai fatan ya mutum, to zai iya mutuwa kuma a bar ma gadon, amma dukiyar ba za ta taɓa albarka ba. Allah ya cire albarka ta zama da a karɓe a hana kaɗan duk ɗaya. To wanda ya nufaci, wato wanda ya kashe wanda zai gada, ya za a da dukiyar? Sai a ba wa wanda yake ɗan uwan wannan ne daga cikin magada, ma'ana idan ba shi ne kaɗai magajin ba, sai dukiyar ta tafi wajen sauran magada. Idan an rasa wani magaji kwata-kwata sai shi, to dukiyar sai dai ta tafi cikin baitul mal, sai a yi wa al'ummar musulmai hidima da ita. Wannan shine hukuncin duk wanda ya gaggauto da kashe wanda zai gada. Abinda malamai suke cewa ƙa'ida ce, man ajjala shay'an qabla awanihi Uqiba bi naqidi qasdihi ko uqiba bi hirmanihi. Duk mutumin da ya gaggauto da abu kafin lokacinsa, za a masa uquba ta hanyar haramta masa abun, wato za a mu'amalance shi bisa saɓanin abin da ya nufa. To ya rage kuma ainihin wato ko menene ke haddasa irin waɗannan abubuwa? Mun dai ji matsala ce da aka tattauna tuntuni, malamai sun yi magana akan yiwuwar faruwa haka. To amma dai a zamaninmu wannan abin ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka yawaita na ayyukan ta'addanci. Tunanin mutane ya gurɓace, hankalinsu ya lalace, wannan ya kashe yarinya ƙarama ya binne don neman duniya, wancan ya yi garkuwa da ƙanin mahaifinsa, mace ta kashe miji ta yanka shi yankan rago, nan ‘ya'ya sun haɗa kai da uwa za su kashe uba don su ci gado. Wannan duk yana nuna ma irin lalacewar da al'ummar mu ta yi. Al'ummar mu tana buƙatar a nuna mata Allah. Al'ummar mu tana buƙatar haikan wa'azin malamai ya koma akan magana akan tsoron Allah, haikan tsoratar da mutane game da lahira. Lallai mutane suna buƙatar wa'azi irin wannan. Sannan kuma yanayin halin da aka jefa Najeriya a ciki, laifuffuka, talauci ya janyo laifuka sun ƙaru. Sannan rashin ƙarancin yin hukunci, duk wannan yana cikin abubuwan da suke janyo irin waɗannan abubuwa suna yaɗuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.